فما قدعوا في الشرق والغرب فرفدان إلى مكة إلا لشم شزائي. عين اليوم عين محمد سرى سره في هيكل وارواح. برق بدا والماضي يلمع، وقبل معاليه يلمع البرق يدمع. لما تبوان ويكاك شبابة قدم جاءت العيدته تذكر أيام الشبا ويا المضات، ولم يبق إلا لوات وتوتو. سقى الله أرضا بالمدينة إنها وقدر غال في غربي يقو. حبيب الله وهو أمين، ديار بها تلف المرافق أجمع. ديار لمن هام الفؤاد بحبه، وديار لمن في الخلق يودي ويمنع. وأكرمه نفسا وشرا ونجبة وعلما وأدبا وأتقى وأخشى. فملكته ذاتي وروحي ونفسي وأهلي وأولادي ومن بي تمسكا. تراني مرادا لا مريدا وإنني لي الملك والتشريف للمصطفى الماوى. وقدره ومقداره.
ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله الذي كشف الحجاب من الأدخل البرية وأنعم الخلق بوجود كوكب العناية الربانية ورزق العباد بولادة خير الوجود على الأصلية ومبعوثا بأرزاقهم الأزلية الأبدية سيدنا ومولانا وقائدنا وقبلتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Manya-manyan jagororin addini da na al'umma, musamman mai martaba da ya ara mana wannan lokacin nasa mai tsada ya zo zuna tare da mu, ba don ya ji abin da bai taɓa ji ba ko ya ga abin da bai taɓa gani ba ko ya san abin da bai sani ba, sai don girmamawa ga babban janabi wanda Allah ta'ala yake ganin girmansa fiye da dukkan wani abu mai girma, shine sayyidul wujudu ala mashhud. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara lafiyarka, ya ƙara inganta imaninka, ya tsara mutunci da mulkinka saboda tsarkin zuciyar annabi. Allah ta'ala ya ji kan mai martaba Sarkin Bauchi Rijau Marigayi, Allah ta'ala ya ƙara kusanta shi da sayyidina Rasulullahi. Manya-manyan shehunanmu, manya-manyan halifofi, manya-manyan limamai, hakimai, muƙaddamai, attajirai, zakirai, sha'irai, yan uwana almajirai, kowanne da sunansa da matsayinsa cikin ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da muka haɗa a wannan dare, a wannan babban farfajiya, a wannan babban gida mai daraja, ba don komai ba sai dan wato tina wa junanmu abin da dama mun manta da shi ba, da motsa zuciya da yi mata caji Da barbarar ruhi a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka kullum an haɗu maulidi, wato nakan ɗauki ta'arifi guda ɗaya, shine ilqa'ul farh was surur fi qulubi ahbabir rasul, jefa farin ciki da murna a cikin zukatan masoya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani sa sau da an zo wani girja na jirgin buɗi daban, a ce a yi bayani wato akan sallah ko zakka ko dai wani abu daga cikin manya-manyan rukunan musulunci, sai ce wannan ba muhallin ba ne yau. Yau magana ake ta tsantsar mai tsarki mafi buwaya a gurin Allah, mafi girma, mafi karamcin dukkan halittar Allah, wanda Allah subhanahu ta'ala yake tunkan halitta da shi. A tina wa zukata, duk sanda fata kulle akwai mai budewa, duk sanda ta matse akwai mai warwarewa, duk sanda ta kulle akwai wanda yake kwancewa, duk sanda babu akwai mai bayarwa, duk sanda aka rasa akwai mai samarwa, duk sanda ka rasa gata akwai mai maka. In Allah ya fushi akwai mai sashi farin ciki, sanda zai azabtar da kai akwai mai sashi ya rahama, sanda babu akwai mai yi wanda kowa ya kasa, akwai malaku wanda duk halitta Allah ta dogara da shi. Wane ne? Ka ce him ɗaya, karimu sajaya, nafsu zakiya, kahlan mardiya, man ja'a bil huda wa dinil haqq. Taro muke, haɗuwa muka ba don komai ba sai don ƙara gode wa Allah da ya yi mu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka ya ishi mu farin ciki a ce mun haɗu ne kurum don ɗabbaka waccan ayar ta qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Allah ya ce ga ya musu ya Rasulullahi, saboda falala Allah da kuma rahamarsa don wannan to si farin ciki. Da ba falala da ba rahama, kaga kenan sai bakin ciki. Na shi sa wanda bai maulidin manzon Allah sai ka rasa wai ta ina yake yin farin ciki ne, menene jin daɗin ka? Na in baka zo irin nan an gaya maka wane ne mai gidanka ba, a ina za ka sani, a ina za a baka, ta ya za ka gane me daɗin ka, me gatan ka? Na amsa shine babu. Amma anan ne za ka ji wato Maulan Musho Ibrahim yana irin wani ta'arifi da wani tafsiri, ana gaya maka ubudiyatuhu maqwatan bisiyada, kana da wani jagora wanda bawa ne na Allah amma bautarsa a cuɗanyawa ce da shugabanci. Wa ake magana? Ka ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gurin maulidi ne Abdullahi ibn Abbas yana fassara fadlullahi, yace ilimi da Allah ya ba al'ummar manzon Allah, wanda maganar ilimin nan wani abu ne wanda yake ba zai bai da iyaka ba. Maganar ilimi ba a shiga cikin markazul fuhumi wal ma'ani, to la ilaha illallah. In ku an ce rahama, to sai ka rasa ga ta ina zaka fara. Na duk wanda an ce a yi masa hisabi fa, idan Sayyidina Umar radiyallahu anhu yace duk wanda aka yi mar hisabi filin kiyama wallahi ya faɗi sai amma azaba. Man hasaba uqiba, in dai an ga aikin ka to kawai sai amma na sai amma azaba. To amma ya za ka yi ka a auna din, duk yadda za ka yi ka saba da manzon Allah shikenan. Duk lazimin mu da wazifa da zikirin juma'an mu da karatun alqur'anin mu da girmama iyayen mu da kyautatawa maƙotan mu da marayun mu da duk wani abu da zamu yi muke bukata shine wannan abin ya sadar da mu da annabi. Randa komai ya rikice mana, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, ana tsaye a cikin rana tsawon shekarar 50,000. Kowa sai ya ci ina ma Allah subhanahu ta'ala mun haƙura da ramar, a ƙyale hisabin kurum, a kai mu ta gaba ɗaya mun haƙura da wannan masifar ta tsewa a tsaye fa za su yi shekara 50,000. Dan wallahi babu buwa ciki mana a karmakallahu.
Ba eh, akwai dalilai. Warkin kan kai ƙarshen magana za ka gana dalilan. Ni dai na san ba ni a wannan tsewar alfarman manzon Allah. To ana sab'atun yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluhu, kuma kai ka sake baka dan baka abu ɗaya daga ciki ba. Ga wasu mutum bakwai da Allah zai wa inuwa ran da ba wata inuwa sai inuwarsa, kai kuma kana ina? Na kana ina? In sarki ne kai, tunda ƙofar gidan sarki muke, annabi sai ya fara faɗar sarki farko, sarki mai adalci. In kana son shiga cikin rahama, ya adalci. Na ya adalci. Na biyu ya ce rijlani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutum biyu da suke soyayya dan Allah, la ilaha illallah, suka haɗu saboda shi, suka rabu saboda shi. A wannan nan ba ku zaman nan gurin ko ya shi zaman nan gurin ko waye kawo mu nan? Dan Allah muka haɗu ko? Kuma kowa ya rabu dan waye? Me muke yi, kiyayya ko soyayya? Soyayya shi ta kawo mu. Da haka wannan hadisi kaɗai ya saka fita. Babu ruwa cikin wannan tsewar akar makalla, amma shekara 50,000 billahi lazim zai ga tsananin zafin rana ta zo ƙasa ƙasa ma da ƙwaƙwalwa na tafasa, ga wari, ga ƙarni, ga hamami, ga ɗoyi. A haka fa ake tsewa shekara 70,000 ana jira Allah ya kula halitta. Ta wannan lokacin ne malam Allah sai kimsa wa masu wayo daga cikinsu. To ai Allah yana da waɗanda ya aiko ya ce mu bi shi ta hanyar su ko? Eh, to waye farko? Adamu ne, mu je kun mana. Haka za su ɗunguma ɗu a je a faɗi gaban Adamu. Yaya? Su ce so muke ka roƙi Allah ya yafe mana. Ya ce waye mutum? Na isa, na isa, ni dai hana in ci wata bishiya na ci. To me shawarar ka? Ya ce ku tafi gurin Annabi Nuh, shine manzo na farko. Ana zuwa gurin Annabi Nuhu, ga abin da ya ce, kai ba ku karanta Qur'ani ba ne? Ni da ne addu'a na ce Allah kai ƙyale kowa cikin halittarsa. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa yalidu illa fajiran kafara. Duk kowa da ce halaka. To me shawararka? A ku tafi gurin Annabi Ibrahim. Ana zuwa ga Annabi Ibrahim, ana ai kai ne babba da ma tunda kai baban annaba ake kiranka, ka taimake mu Allah ya saurare mu. Ya ce kai fushin da Allah ya ba mu ya sauƙi shi yau. Eh, ni ma ta kaina nake. Ka gane misali abin kuwa? Shi ba laifi ɗaya yana ta kansa yake. Me kai? A'a, gumaka na kakkarya. Aka tambaye ni waye, sai ni ce a tambayi babban su. Fas'alu kabirahum in kanu yantiqun. Ku tambayi babban su in yana magana shi ne. Yace wallahi ba zan iya zuwa ba. Wato misali zan baka za ka gane me ake ciki. Kamar a ce wato ka faffasa motar sarki, ka gudu ana neman ka, ko sai aka samu labari ka dawo bara, da ka dawo kuma ka zo ka sace dokin sarki, ka sace guduwa. Sai aka samu labari kuma ka dawo wata 3 da suka wuce, amma da ka zo ana dafa abinci sarki ka barar. Ina fata an gane. Misali zan mulki baka. Rannan sai aka ce sarki ya fushi da mutanen garin nan gaba ɗaya. Sai a zo a ce ka a ce tunda sarki ya san ka, ko za mu je ka nema mana afuwa. Na za ka je? To misali irin wannan tsoron suke yi su ma, ko saboda haka na sun san waye Allah. Ce ni mai laifi ta ya za a ce ya gaba? Ai in aka je ma shi ke da kuma kowa ya halaka. To me shawara? Ku je ku samu Annabi Musa. Ana zuwa gun Annabi Musa, ga abin da muke so shine kawai Allah ya saurare mu. Cikin wannan bala'in fa kwakwalwarsu na tafasa, tashin hankalin ya isa. Ana zuwa gaban Annabi Musa ya ce kai, kun manta na yi kisan kai ne da aka kashe wani ƙibɗiyin mutum? To yanzu dai ka ba mu shawara. Ya ce kawai ku tafi gun Annabi Isa. Haka za su ɗunguma gurin Annabi Isa. Ana zuwa, kai ne ruhullah, ya kirari kaza kaza kaza. Ya ce ina, wallahi Allah ba zai saurare ni ba. Ni da aka yi min bauta, kun manta ne? Bauta min fa aka. Allah ne tsiye shi. A anta qulta lin nas takhuduni wa ummi ilahaini min dunillah.
Kai ne kace ku riƙe ni ni da mahaifiyata a matsayin alloli. To wannan amsar fa da ba Allah din, malamai na cewa sai ya yi gumin da har ya shanye shi ya fara shiga bakinsa, sannan zai ce in kuntu qultu lahum faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik wa anta allamul ghuyub innaka anta allamul ghuyub. Sai gumi zai shiga cikin bakinsa tukuna yake wannan magana saboda tsabar bala'i. Ya ce a wallahi ban isa ba, wannan aikin mutum ɗaya ne zai iya tunkara Allah da shi. Dama shi ya san shi, shi ya fahimce shi, shi ya saba da shi, shi ya kusance shi, shi ya yi da shi, shi ya bashi, ya bashi, shi ya tsaya a gabansa, shi ya san kamarsa, ya san siffarsa, ya san sunayensa, ya san ya yake, ya san yaya ake zama da shi, ya iya kulla alaka da shi, wanda ya ji shi a ji, ya san shi a sani, ya gan shi a gani, ya motsa a gaban Allah. Shi kare ne wanda inda shi to akwai Allah, amma kowa je gaban Allah babu ne sai Allah. Shi kare ne in ya je gaban Allah to akwai shi akwai Allah. Wane ne? Azimu sha'ani. To haka za a tattaro a taho gurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suna zuwa za a same mu, mu kuma muna nan mun ji kasa da kanmu malam fi zil Allah wallahi malam. Shehu Ibrahim yana kwarara yabo. Haka Shehu ya ce ai yana kwarara manzon Allah, ya ce zan yabe ka ba aikin Allah. Ina so kai mun wani irin izini wanda sai an zo filin kiyama duk wannan yabon da ne ba yabo ne ba. Akwai wasu tanadaddun maganganu da wasu kalmomi da ni ma yanzu ban san su ba. Ka aje musu ya Rasulullahi sai an je filin kiyama ka zuba musu a cikin zuciyata in yabe ka, ka ce wastan shi dan na waru, wastan shi dan na waru, wastan shi dan waru ne. Ibrahimu ka yabe ni, ka roke ni, ka yabe ni, ka roke ni, ka yabe ni, ka roke ni. To na za ga wata irin mamakon bayarwa. To ana cikin wannan sha'anin ne fa za a zo Allah ya ji a same mu tare da manzon Allah. Alfarma manzon Allah muna tare da annabi. A duniya ka san ba wanda ya iya ma sai shi, ka san ba wanda ya isa sai shi, ka san huwal kullu minhu kullu badan wa zahiran wa bahar siwahu ma lana fihi masharab. Ka san in tasaluni an habibi wa sayyidi fadaha, ka san in tasaluni in sa'aluni an dariqi wa madhhabi jawabi rasulullahi hina wujibu. Tun da nan ai mun ci amana show idan muka ce rabi wani annabi kuma lahira. A duniya ba bi ta wani manzon Allah ba sai a lahira. Kai fada an kulli mahbubin suwahu hauka ce. Kyale kowane irin masoyi ka kaga ga gurin manzon Allah. Nan ne komai yake ai. Sai an je filin kiyama za mu yi annabi kishiya bayan a duniya bai ba. A duniya ba mu yi annabi kishiya ba sai a lahira. Ai sai da sami ma gurin akar makallahu. Haka za su faɗi. To ya Rasulullahi ta faci tara. Sai kai kowa ya kasa tunkara Allah. Ya ce ai dama sai ni din. Me kuke so a ce sheto? Ya ce alalha dama nawa ne ai. Shi ya san inda Allah yake wallahi shi kadai. Haka zai je ya yi abin da zai yi malam. Ya yi turkuso irin nasa gaban Allah. Yana tsuguna Allah tashi yau ba ranar su gozo ba ne. Sal tuqta washfa'atu shaffa. Ka tambaya in baka karya miji to Allah mun ce maka. Yace ya Allah a saurari halitta. To shi a lokacin za a yi waja'a rabbuka fa wal malaku saffan saffa. Waji a yawma idhin bi jahannam. Ubangijin zai zo filin kiyama da irin zuwansa. Za a da mala'iku sun yi sahu sahu tare da Allah malam. Ni nan wani buwaya ne sai na ji ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana faɗi zai zo filin kiyama da mala'iku 70,000 a bayansa, yana sanye da koren tufafi da rawanin farin alhariri malam, ga tutar godiya Allah tana kaɗawa tare da shi. Ga sarki, ga sarki malam. Shi kadai kujera ce ya ce ƙwaya ɗaya filin kiyama babu mai hawanta sai mutum ɗaya. Ya ce duk wanda ya roƙa min Allah wannan kujerar ni kuma zan ba shi ceto. Malam Yusuf, kujera ce ɗaya ta mutum ɗaya a filin kiyama gaban sarki ɗaya da Allah wala ko shi ɗan aka cewa zai hau manzon Allah ne. Amma dan ya buɗe ma ƙofar ceto, kai wannan annabi da ƙaunar mu yake malam. Dan ya buɗe ma ƙofar ceto sai ya ce ga wata addu'a da ka ja da kira sallah kai Ce Allahumma rabbi hadhihi da'wati tamma was salatu qa'ima at sayyidina wa maulana Muhammadin al-wasilatu wal fadila wad darajatu rafi'a wa ba'athu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adtahu innaka la tukhlif al-mi'ad. Ka gane tasa ce Allah ya ubangijin wannan kira cikakke, ma'abocin sallah tsayayyiya ko Allah ka ba wa shugabanmu manzan Allah wasila da fadila, ka tabbatar masa da muqamul Mahmud. Da sai ka ce allazi wa'atahu, wanda kai ma alƙawari. Allah baka saba alƙawari. To mutumin kirki ba in yi alƙawari ba cika yake ba. Sai ce duk wanda ya mun wannan addu'ar halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah, ni kuma na bashi ceto ranar lahira. Irin wani kofin da yawa yana buɗe su. Yanzu na ake maganar Madina ko sai na wani hadisi Annabi sallallahu alaihi yana cewa man ja'a li za'iran la ta'midahu hajatan illa ziyarati kana alayya haqqan an akuna lahu shafi'an yawm al-qiyamah. Wanda duk ya zo min a matsayin ya zo ziyara ta guri na ya zo a Madina, ba abin da ya kawo shi sai ziyara ta, to ni kuma na ɗora wa kaina wani haƙƙi, wajibi ne ma in cike shi. Allah kai sare kowa ya je Madinan manzo Allah. Allah ya sare kowa. Malam babu uzuri, in dai kana iya ci kawai ka dinga tanadin Madina kaji ko da ɗari da kwabo ne, wallahi sai Allah ya cika ma sauran. Amma sai ka gaba da target ɗin mu kowa, a'a ya zan sai abin hawa, ya zan sai fili in gina, ya za a yi ne aure, in ne auren ya za a yi ƙara, in na ƙara ya za a yi, kowa ta yi tunaninsa daban. Malam tunanin ke koma Madina kaji, ka je ka samu walau annahu idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahiman. Da ka sha ta buga mutum ka tafi gaban manzon Allah, kana son arziki tafi gaban manzon Allah, wadata kace ne ba tafi gaban manzon Allah, mulki kake so tafi gaban annabi, haihuwa kake ne ba tafi gaban annabi, sirri kake so tafi gaban manzon Allah, ɗaukaka kake so tafi gaban manzon Allah, bakiya sun dame ka tafi gaban manzon Allah, ka rasa yadda za ka yi koma gaban duk abin da ke tafi Madina wallahi kana faɗuwa an gaba kan baka faɗi buƙatar kawai a taituka ya khairul baniyat abtagi manalan jasiman min jawadil muqassami ake buƙata. Haba mana kai ta kuka babu bayan kana iya ba ma za ka yi irga tufafinka ba, ka gwada kurum in kana son mabuɗin arziki malam, duk abin da Allah ya baka wari wani abu ka ce wannan asusun tafiya Madina ne gurin manzon Allah, zaka ga yadda Allah zai kishe ka, sai annabi ya kira ka wallahi. To fa haka ne malam, Allah ta'ala zai sa a kawo jahannama filin kiyama ga ko da komai. Waji a yau ma'idin bi jahannam, in an zo an aje ta a ce ina baban mutane, shine annabi Adam ya ce gashi tsaya, yana makirkata. Sai a ce to za a yi wa 'ya'yanka hisabi, karka ce a cuce su, kowa ake sai waje da shi. Haka za a ɗauko sana'i a gindaya. Maza Allah ya ce ya fi gashi siranta, ya fi takobi kaifi, kuma wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiyan. Ko sai ni yanzu ko daga nan zuwa nan a sa gashi a ce na hauni ne, wallahi sai na faɗo gashi dai kai. Ko wannan wai aka sa daga nan zuwa inda nake a ce taka ka wuce, karba kalla ai halatta sai dai kan taka shi ne kurum, amma na taka na faɗi. To ya faɗin jahannama yake? Ka tuna fa annabi alaihi salam cewa za a zo ta mala'ika 70,000 ne za su riko ta. A'a ba 70,000 ba, mala'ika 70,000 sau 70,000, saboda shugaban cewa yayi tana da sarƙoƙin da suke ɗaure da ita ƙwaya 70,000, kuma kowace sarƙa ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe ta, amma wallahi sai ta kwaci. Da ta ga mutane haka far a filin kiyama za ta ƙwace da kansu, sai mala'iku sun biyo ta sun riko ta, tana jan suna janta. Ya ce amma fa ta ƙara kwacewa. A karo na biyu tana ƙwace wannan sai ta ganna a gabanta. Ya ce a hannuna da ƙoƙo, cikin ƙoƙon akwai hawaye na kukan masu tsoron Allah. To wannan hawayen da ke yi ba sai na watsa mata sai ta kwanta, sannan ba su iya kontrolin ɗora mata siraɗin ba. Sai mai gidan ya sa baki wala. Sannan a iya kontrolin ɗin jahannama. Subhanallah.
Ranar magana kun fai kunu ba ta aiki. Innama amruhu idza rasha an yaqulu lahu. Na kawai waye ba annabi Allah ya sani. Mulki ne ake so a nuna maka waye ne shi, wane ne ya ba Allah yadda yake so, waye ba Allah ta yadda ya dace, waye iya tattara bayi ya miƙa wa ubangijinsu. Shi ne sai da rujudu ala mashhud. A ce kowa ya zo ya hawa karama kallon kai ka san ba mai hawa. To a nan lokaci ne isasshe yake nuna isarsa, buwayayyen zai nuna buwayarsa, wadataccen zai nuna wadatarsa, mai iko yake nuna ikonsa, gatan yake nuna gatansa, muradin zai nuna ya iya wa Allah daidai sallallahu alaihi wasallama. Ranar ba magana ake ta waye daidai ba, dan ko kai daidai wallahi ba kai daidai ba, sai kai irin didansa, sai kai irin didansa. Malam kaga annabawa na ba karkata malam, sun yi reras suna jiran Allah, suna Allah wallahi mun gaya wa jama'an sakonka. Allah ya ce su waye shaida ku? Su ce al'ummar manzan Allah. Mu kuma eh Allah sun isar. To ku kuma su waye shaida ku? Sai mu ce mai gidanmu. To kasaita farko kenan. Kasaita ta biyu ya ce ceto kala huɗu zan a filin kiyama. Da farko zan ce Allah ban yi alkawari da kai daren mi'raji. Daren mi'raji. Ba ba dan Allah ya manta ba. Amma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. Amma wata kasaita ce ake so a gwada.